Ranka daɗe, ka san shi ne?
Mujahid, ina ka shiga, Mujahid?
Mahaifina ne. Mahaifinka?
Yaushe ka dawo, Mujahid?
Abba, na kwana 2 da dawowa. Na je can gida ban same ka ba. Da na tambayi makwabta sai suka ce min ka daɗe da tashi daga gida. Ka koma gidan Kabir. Yanzu ma da ka ganna a nan wurin, motar da na siya maka ita na zo ɗauka a nan.
Daman shi ka siya wannan motar?
Ƙwarai kuwa, shi na saya wa. Na kai kimanin shekara 4 bana ƙasa. Motar da na siya ita ne alƙawarin da zarar mun haɗu da shi zan miƙa masa a matsayin tsaraba.
Ikon Allah. Ikon Allah sai kallo.
Mujahid, ina ka shiga? Mun neme ka mun rasa, Mujahid. Waya ma da muke yi da kai shekara guda kenan. Sai da na je ofishin ambassador da ya kaje ƙasarsa karatu. Na nemi taimako a wajensa, yace shi kansa ya sa ya je an binkita a ƙasar ba sai inda kake ba. Mujahid, na shiga damuwa rashin ganin ka.
Abba, labari ne mai tsawon gaske. Amma yanzu abin da za mu yi, sai mun zauna. Mu je gida sai in gaya maka komai da komai.
Wani irin gida, Mujahid? Ai yanzu ba ni da fusko.
Ban gane baka da matsuguni ba. Kabirin fa?
Kada ka sake sa bakinka a cikin abin da ya shafi iyalinka. Domin nan gidansu ne. A nan ka zo ka same su, Abba. Abba, kai ko tamkar baƙo ne a wajensu.
Kar in sake sa bakina a cikin sha'anin iyalinka.
Ba ma abin da zai same ta in Allah ya yarda.
Anti, dan Allah ki tashi mu tafi.
Ni ma ba haka nake fata ba.
Marsandi ƙirar Germany. Ta yi miki?
Ta yi kyau, thank you so much, my dear.
Ba komai. Ke Salma, tata idan an kawo ta daga sabis, tunda ke karama ce, sai ke amfani da Honda. Assalamu alaikum.
Mujahid, kaji abin da ya faru a tare da ni. Sai na tattara ban masa gidansa. Na shigo duniya neman abin da zan kare mutunci na da shi. Yanzu nan ma da ka gani, aiki na zo nema nan wajen.
Kai haƙuri, Abba. Wallahi da na san abin da zai faru da kai kenan, da ba zan taɓa zama a can ba, ko me zai faru. Na riga na sakankance akan Kabir zai baka dukkanin kulawa. Shi yasa ne zama na ba tare da tunanin komai ba.
To amma Mujahid, me ya tsaye da kai har tsawon shekaru 4 baka dawo gida ba?
Abba, wato bayan na gama kammala karatuna, sai wani kamfani suka saka ni a gaba akan lalle sai na yi aiki da su. Ni kuma na nuna musu bani da interest a kai. To ban san yadda aka yi, Abba, suka lalata min biza ta. Suka yanke duk wani hanyar sadarwa da zan yi magana da duk wani makusanci na da waɗanda mutanen da na saba da su a can ba. Suka yi tweeting ina akan lalle sai na yi aiki da su. To ni kuma da na ga cewa aikin da zan yi da su, Abba, bai fi shekara guda ba. Sai ne da zan yi aiki da su kawai don in samu abin da nake so a gurinsu. To shine na yadda na zauna na yi aiki da su, kuma na samu dukiya mai tarin yawa. Bayan na kammala, shine suka bani dama akan in dawo gida. Amma suka ce min duk sanda na yi ra'ayi ina so zan ci gaba da aiki da su, in sanar da su, za su bani dama in koma. Wannan shine dalilin da yasa ka ga na daɗe ban dawo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mujahid, na taya ka murna, kuma a yanzu burina ya cika. Domin ka zama abin da nake so ka zama.
Yanzu dai Abba, abin da nake so, mu bar maganar motar nan yanzu. Mu je mu samu Alhaji Rabiu. Duk yadda za a yi, ina so yau mu maida masa da kuɗin gidan nan, su ba mu gidan nan.
Yau nake so ka koma cikin gidan.
A'a Mujahid, a'a Mujahid. Ai wannan gidan ba na siyarwa ba ne. Kuma idan mun ce ma za mu siya, ba za su siyan mana. Ni abin da nake gani, a fita wajen gari a je a samu ɗan ƙarami. A sai mu.
Ba komai Abba, mu je mu same su. Allah zai iya mana.
To alhamdulillah. Allah saka da alkhairi.
Alhaji Abba. To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yawwa. Alhaji. Ga mukulli. A yi wa yaro godiya, Allah shi masa albarka. To kaji. Eh.
Alhamdulillah. To ai Alhaji Rabi, mu ne muke da godiya. Saboda kai ne ka sa Alhaji yadda da gaggawa zai siya mana da gidan nan. Ina ganin da kama a ce mu kaɗai muka je don siyan wannan gidan, ba ma zai ce zai sai da shi ba, balantana ya siyan mana.
Haba Alhaji, me za ka ce haka? Ai in gaya maka, yadda kuka sai wannan gidan, da bai yadda ya sayar ba, za a samu sama da shekara 10 ma babu wanda ya wannan gidan. To amma yanzu gashi alhamdulillah an samu an siya, kuma nima na samu la'ada lafiyayya miliyan 1 na samu la'adan nan. Saboda haka alhamdulillah, to Allah ƙara arziki. Ai mun godiya sai godiyar Allah.
To alhamdulillah.
Madalla. Yawwa, to madalla.
Masha Allah.
Masha Allah. Na gode, na gode. Madalla.
Allah na yi maka godiya. Alhamdulillah. Mujahid, ban san da irin kalmomin da zan bayyana maka irin farin cikin da ka sami a cikin raina. Ka share min hawaye na. Sharewar hawayen da ban taɓa tsammanin ta a kusa ba, kuma ban taɓa tsammanin ta a wajen wani mahaluki ba Ubangiji ba.
Gaskiya ne Abba, amma dai ban cancanci godiya daga gare ka ba, saboda komai zan yi maka Abba, darajarsa bai kai kwatankwacin kaso ɗaya daga cikin abin da ka yi min kashi 100 ba. Kuma Abba, kai ne ka zama gata na a duniya. Kai ne ka fito da ni daga cikin wahala ka kawo ni cikin daɗi. Kai ka kautar min da duk wani wahala da maraya ya kamata ya ji, har na manta da cewa ni maraya ne. Da haka Abba, duk abin da ne maka, ai ban biya ka ba.
Mujahid, duk abin da ne maka, ban yi maka don ka saka ba. Ba na bin ka wani bashi. Asali ma dai da ka yau, kar bakinka ya sake furta wani abin da ne maka a baya.
To shikenan Abba, ka yi haƙuri. Insha Allah ba zan ƙara furta makamancin irin wannan magana ba. Amma ya zama wajibi a gare ni in yi alfahari da kai a matsayin uba na gari wanda kowanne ɗa yake burin samu a matsayin mahaifi. Ko da kwatankwacin kai.
Ina maka albarka.
Mujahid. Kai dama da gaske?
Ni ne. Dawa kike tsammani?
Kai nake tsammani, yaushe ka dawo?
Jiya na dawo.
To barka da dawowa.
Na gode. Amma gaskiya ƙarfin hali fa na yi na zo gidanku. Dan na yi tsammanin za a ce min kin yi aure tun shekara 3 da ta wuce ko 2.
Amma idan ka mun zaton haka ba ka mun adalci ba. Ai na maka alkawari zan jira ka har ka dawo ko?
Haka ne, amma ai na wuce ka'idan yadda muka yi da ke. Tunda har na ƙara shekara 1 akan yadda na faɗa miki cewa zan yi.
Haka aka ce min a gida, aka ce me yasa lokacin da ka faɗa min har ya wuce baka dawo ba.
To wace amsa kika ba su?
Sai na ce musu ai dama ba shekara 3 ka faɗa min ba, shekara 5 ka ce za ka dawo.
To kin ga kin yi musu rinto fa kenan.
Na dai ma soyayyar mu kariya. Amma ai kai ne ka min runtu. Baka faɗa min me aje ka har wannan lokacin baka dawo ba.
Burina Mujahid, sirri na Mujahid. Za so da miyo zaman tare, to za ku ka sha ruwan ƙauna.
Na baki jiki da ruhi, akan haka na yi sharhi.
Kana raina Mujahid, da kai na rufe shafin batun ƙauna. Farar fuska na duba, ba za na bi zancen 'yan adawa ba.
Kina raina hakika, da ke na rufe shafin batun ƙauna. Farar fuska da dubawa za ya faɗa min ban mu dace ba.
Farar fuska ka duba ka binga min ceto ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba.
Jirgin da muke jira gashi ya zo har ya hau jido. In an buga tambara wanda ke so bai jin sa ido. Muradin zuciya na da haske in ta ado. Na kira ki da fitila mai kwai iska bata samu ƙofa ba.
Farar fuska ka duba ka binga min ceto ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba. Eh, hakikar so a furta da fuska ake yin murmushin ƙauna. Kuna yi za ka buɗe na gane kana son jin kalamina. Idan na yi tsalle-tsalle ina kuma zan je ga abin suna. Hakin so shi na tauye da kai inda raina ya ɗau gaba. Farar fuska ka duba ka binga min ceto ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba.
Ba mu ba jin kishi tun da mun zo gefen korama. Farata ke shigo yanzu babu ruwanki da tsangwama. Sufa ta sarauniya ko da yaushe a yi mata lallama. Akwai albin shiri wanda dacen ban yi nufin na furta ba.
Farar fuska ka duba ka binga min ceto ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba. Farar fuska ka duba ka binga min ceto ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba. Eh, na baka jiki da ruhi ka zo ka riƙe min ga amanata. Cikar dukkan na buri na taka gidanka matsayin mata. Miyo hirar masoya zaman mu cikin ni'ima mu kyakyata. Bugu ƙofa Mujahid ba zai ya ce ba za na buɗe ba. Farar fuska ka duba ka binga min ceto ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba.
Sun yi mamaya komai aka ce maka sai na'am. Zancen nan ya tunan farkon haɗuwar mu da ke kwatsam. So ya shata ido zuciyata ko ta buga daram. Ko mata na baza na tarko wanda ba za ki kubce ba.
Farar fuska ka duba ka binga min ceto ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba. Eh, ji daɗi na na juya na ganka kana fara'a a gefe na. Ka yi mun garkuwa don ta kare jifan mai kiyamuna. Ƙaunar ka da so Mujahid a yau ta mamaye duka sashi na. Ciwon sashi na fara idan ba kai ba za na warke ba. Farar fuska ka duba ka dinga min ceto ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba.
Kina raina hakika da ke na rufe shafin batun ƙauna. Farar fuska da dubawa za ya faɗa min ban mu dace ba.
Kana raina Mujahid da kai na rufe shafin batun ƙauna. Farar fuska na duba ba za na bi zancen 'yan adawa ba. Farar
Mujahid, yaushe ka dawo ne? Dakata da Allah! Mutumin banza, mutumin wofi. Kabir, da hankalinka da tunani za ka yi Abba irin wannan cin mutuncin? Wallahi ka bani kunya.
Mujahid, in dai magana ne akan Abba, dan Allah ka saurare ni. Mu samu wuri mu zauna amma bayani.
Babu abin da za ka faɗa mu. Ba zan ji komai daga bakinka ba. Ba abin da ya kawo ni ba kenan. Na zo ne in sanar da kai cewa Abba zai mutu da baƙin cikinka. Sannan in gaya maka cewa Abba ba zai taɓa wulaƙanta ba matuƙar yana da irina a duniyan nan. Kamar yadda ya sadaukar da komai nasa a kan ni da kai, to yana da wanda zai sadaukar da komai nasa a kan shi. Na gaya maka wannan.
Mujahid, babu irin ƙoƙarin da ban yi ba na ga na kyautata Abba. Ka duba fa, musamman a ce ni Abba zai wa zazu. Abba fa ni wa zazu fa, Mujahid.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Ko kana tunanin ban samu labarin duk abin da kai masa ba ne, da irin wulakancin da kai masa, da kai har matarka babu irin wulakancin da ba ku yi Abba ba. To bari ka ji, wallahi azim banda Abba ya hana ni, da sai na rama masa dukkanin wulakancin da kuka yi masa kai da matarka. Idan kai baka san darajar iyaye ba, ni na san darajar uba, duk da nawa uban bai da rai. Amma na ɗaukar maka alƙawari, Abba ba zai taɓa wulaƙanta ba. Za ka ce na gaya maka, duniya ce, ka je za ka gani.
Mujahid! Mujahid!
Bin iyaye na da girma, mi biyayya gunsu shine babbar riba ce ga mu, don sa aminci ita nabina.
Ni ne mutumin da na taɓa zuwa akan maganar buga littafin nan wanda muka yi magana da kai.
Allah sarki.
To da na ɗan dakata saboda ganin kuɗin sun yawa. Kuma Allah da ikonsa sai ga ɗana ya dawo daga tafiyar da yi.
Allah sarki.
Sai na gaya masa, da na gaya masa sai ce to mu zo da shi ya ji yadda al'amarin yake.
Allah sarki. Gaskiya ne. Barka da Ya gari?
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Wato ainihin kwanakin baya ya zo mun yi magana a yi akan buga littafin, kuma hakika wani littafin idan aka buga shi za a samu alkhairi. Wato Alhaji, kamar yadda na gaya maka tun farko, idan dai aka daure aka buga littafin nan za a ci moriyar abun insha Allah. Domin littafin da yake ɗauke da sabon tunani akan harkar banki, to in dai aka daure aka buga shi za a ci amfanin abu.
To manaja, kamar nawa kake ganin za mu bayar a buga wannan littafin? Ko da dai na san kun yi maganan quantity din da kai da abba na.
Eh to, ka san bugun kala-kala ne. Akwai low quality da kuma higher quality.
Eh to, ni ina gani kamar a buga mana high quality din.
Wato shi high quality din shine bugu mai inganci wanda duk inda aka kai littafin za a kalle shi, kuma taka za a iya kai shi ko ina a faɗin duniya kuma ya samu karbuwa.
To kamar nawa kake ganin za mu?
₦5 miliyan ne kamar yadda muka yi magana da kai.
Miliyan 5, manaja. Ga ai sun yawa, an yi mana rage mana.
Wato mu aikin gaskiya ba irin aikin da kake kallo ba ne. Ina jin kyan aikin da ya sa ka zo nan.
Ba komai manaja, ba komai. Abba, ba komai. Za mu iya biyan kuɗin yanzu?
Ƙwarai kuwa, me zai hana?
Biyar miliyan 5.
Ba komai. Duba ga gani, kuɗin sun shiga.
Sun shigo, miliyan 5 ce.
To manaja, kamar daga yanzu wani lokaci za mu expecting an kammala buga littafin?
Eh to, aikin kasan yana da wahala, daga nan zuwa wata ɗaya.
Wata ɗaya, ok.
Ba matsala.
To na gode. Na gode. Na gode, na gode. Na gode. To malam, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Na gode, Allah ya ƙara arziki.
Kai, wai me yake faruwa ne? Na je can na ga ofis ina a kulle, ban ga kowa ba. Sannan kuma na je ofis ina na ga an kulle, an kuma datsa mishi kwaɗo.
A baka saurari rediyo ba ne yau da safe?
A ni ban ji komai ba a rediyo, amma ga me yake faruwa?
Aiko an sanar da cewa an kori dukkanin wani babban ma'aikacin da ke hukumar nan. Sannan kuma sun ce babu wani ma'aikacin da zai shiga ofis sai sun zo sun yi bincike daga can sama.
An kori ma'aikata? To me yake faruwa haka?
Ai da dama ma ɗazu sun zo sai koma su.
Bin iyaye ina da girma, mi biyayya a su shi ne.
Assalamu alaikum.
Haka ne. Da shi ke sai kin zo. Alaikum salam. Yana ka dawo lokacin dawon ka bai ba.
Yau na ga bakin ciki. Na je na tarar da cewa dukkan ma'aikatan da ke shiya duk yau an kore mu daga wurin aiki.
Eh? An kori ma'aikata? Kamar yaya?
Wa ya sani? Ni ma ban san da zancen nan ba sai da na je. Wai da safen nan aka aiko da sanarwar cewa dukkan ma'aikatan nan namu na wani wurin an kore mu daga headquarter na Lagos, kuma za su tsananta bincike a kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuma ka Wannan wani irin iskanci ne haka? Kina jin amai baki je kin yi toilet ba sai da kika zo nan gurin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam. San da zuwa, Hajiya.
Yawa, sannu. Sannu. Me ya faru kuma tun daga waje nake jin masifa, uwar masifa?
Kin goyi abinci na ce ta kawo min fa, tana zuwa ashe tana jin amai ta zauna a gurin ta yi maimakon ta shiga toilet ta yi.
Salma, me yake damun ki?
Tun jiya na ji zuciya na yana ta tashi.
Tashin zuciya kuma? Tashi ki zo nan. Tashi ki zo. Amai? Nga. A hannun ki. Yan nan ciki ne dai.
Ciki?
Ciki? Ciki ne dai.
Inna lillahi.
Salma, ya aka kika ja mana wannan abun kunya?
Haba Salma. Haba Salma. Duk wani bakin ciki za mu ji da abin da ya faru da mu a cikin gidan, ko kuma ciki zaki shi ki ɗauko ki kawo mata cikin gida.
Ba wani abin da ku za ku ji da shi. Yan nan bar mun ita kuka ta lalace. Kun lalatar min da tarbiyyar yarinya. Yarinya ta sangarce ta lalace, duk mu'amalar da take da maza ba kwa kula da ita.
Ba haka ba ne Hajiya. Wallahi ba mu sanya aka haka ya faru da ita ba.
Ba wani haƙurin da za ku ba. Ba haƙurin da za ku ba ni. Ba wani haƙuri da za ku ba. Ba haƙurin da za ku ba ni. Ni da na san haka za ku bar yan nan ta lalace ta sangarce. Ba ku kula da tarbiyyar yan nan ba, ba zan bata ta zauna a gurin ku ba. Ba zan bar 'yata ta zauna a gidan nan ba.
Ba haka ba ne Hajiya. Ki haƙuri.
Salma, zo. Zo mu tafi. Munafukar banza, munafukar wofi. Wuce mu tafi gida. Wuce. Kika je kika yi ciki. Munafuka. Munafukar banza, munafukar wofi. Wuce mu tafi. Munafuka. Sai na yi ba ne miki duka munafukar.
To baba, kamar yadda ban gaya maka ba, to amma yanzu zan gaya maka. Wayannan mutanen jami'ai ne daga hukuma ta ƙasa. Su ne mutanen daga ma'aikatar ilimi suka zo. To sun ga littafinka da muka buga ne. To kamfanin da ya daba'i shine suka zo suke nemi kamfanin akan irin abin da ƙayatarwar da abin ne. To shine mu kuma kamfanin mu ya ce sai ya nemo ka, kai da ka ba da gudunmawar littafin, kai mai littafin, mu haɗa ka da su don ku tattauna.
Baba, muna taya ka murna domin littafin ka yana ɗaya daga cikin littattafan da aka zaɓa wanda gwamnatin ƙasa ta ɗauka wanda za ta raba wa makarantu waɗanda suke karantar sana'a harkar kuɗi. Gaskiya ka yi ƙwaƙƙwaran zurfin tunani akan wannan rubutu da kai. Sa'ilin nan ina mai tabbatar maka da cewa gwamnati za ta anshi kwafi miliyan 1 Waɗanda za a rabar da su a cikin makarantun gwamnati. Saboda haka muna taya ka murna.
Amin.
Baba, muna taya ka murna ƙwarai da gaske. A gwamnatance zaman da aka yi, saboda littafi ne na kimiyya, ɓangaren kimiyya kuma yana daga cikin abin da ake amfana. To don haka gwamnati ta yi alƙawarin za a biya ka kimanin naira miliyan 350 za a biya ka. Bayan kuma an biya ka, idan ana da buƙatar ƙari za a sake tuntuɓo ka a sake dawowa a ƙara.
Alhamdulillah. Ni ba abin da zan ce sai da yi wa Allah godiya da Allah Ubangiji ya martaba ni ya kuma daraja ni. Dama khairin nasi manyan fa'un nas. To gashi Allah Ubangiji ya taimake ni, na yi wa al'ummar ƙasa ta abin da za ta amfana da shi. Ne wa Allah godiya, sannan ne wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam godiya, sannan kuma ne wa ɗan ciki na Mujahid godiya. Shi ya ƙarfafa bayana wannan saƙo isa mai isa ga mutane. Alhamdulillah.
To baba, kamar yadda wannan abu ya zo, mu ma muna alkawari insha Allah za mu yi lancin ɗin wannan littafin naka. Insha Allah wannan kamfani zai ɗauki nauyin wannan abu.
Sannan za mu so ka je ma'aikatar ilimi saboda ka samu akwai takardu waɗanda za ka ciccike, wanda wannan takardun ka cike su ta yadda za a samu a biya ka kuɗaɗen ka. So Allah ya.
Aziza, kin ga dai yadda rayuwa ta juya, sannan gashi kuma na rasa aiki na, musamman ma wannan binciken da aka yi duk ya jawo na rasa duk abin da na mallaka. Don Allah, don Annabi, so nake ki bani wasu kuɗi ko da rance ne na fara yin wata sana'a kafin in samu wani aikin ko.
Kai ma dai ka san ba ni da kuɗi, kuma albashina bai taka kara ya karya ba, ballantana in aje wani abu.
Haba Aziza, amma kin san dai kina da fili, ko da shi kika bar ai za a iya saidawa.
Filin nawa zan ɗauka in siyar in baka kuɗi, in dawo nima in tallafe hannuna kamar yadda ka da ka zauna ka tallafa hannunka baka da komai, ba zai yiwu ba.
Haba Aziza, haba. Ai ku idan kika gaya mu haka, wallahi kin zama cikakkiyar butulu. Ban yi zaton cewa a rayuwa zan iya shiga wani hali kina da halin da zaki taimake ni Aziza, in nemi a gare ki in kasa samuwa.
Ban gane na zama butul ba. Kai ka bani kuɗin da na siyi filin har da zaka dinga yi min masifa a kai? Ba zai yiwu ba.
Ba magana nake gaya miki Aziza ba. So kawai nake ki gane cewar inda a ce ke ce kika shiga wani hali, ina da halin da zan taimake ki, ba zan taɓa naɗe hannuna kamar yadda kika naɗe hannunki a kaina ba.
Sai kuma ka yi. Ka gaya min me ka taɓa tsinana min da shi. Ko menene shi ka gaya min shi sai in biya ka akai da zaka zo kana yi min masifa akai.
Babu, ban taɓa tsinana miki komai ba Aziza. Haba Aziza, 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 dan Allah ki haƙuri, dan Allah, dan Allah Aziza, kake tafi ki bani.
Gidanmu zan je. Na gaji da rayuwar da zan zauna ina ciyar da kaina. Kullum kana kwance sai dai ka tallafa kai, ba za ka tashi ka fita ba.
Haba Aziza, bai kamata ki yi min haka ba. Bai kamata ki guje ni ba. Dan kin ga yadda rayuwata ta koma haka. Ya kamata ki yi la'akari da irin zaman da muka yi da ke a baya.
Rayuwar da muka yi da kai a baya ya riga ya wuce. Rayuwar da muke yanzu ake magana a kai. Saboda haka duk lokacin da ka shiryawa zama ka ciyar da ni, ka je gidanmu ka dawo da ni.
Hai, haba Aziza, ki fahimta mana wannan abin fa ba ni na dora kaina ba. Wani jaraba ce daga Ubangiji. Allah ya kaddara sai haka ya same ni. Idan kika yi haƙuri Aziza, wannan abin mai zuwa ne ya wuce kamar ba a yi shi.
Ka daɗe da biya min wannan karatun. Na daɗe da wuce wannan shafin. Saboda haka ba za ka ƙara yaudara ta da wa'annan maganganun naka ba.
Aziza, Aziza.
A haba Kabir, tsakanina da kai ba zancen zoliya. Ya za idan na zo taya ka murna ka nuna cewa baka san da zancen ba?
Ok, sorry da Allah, ka san kwana biyu bana ganin nan ai. Na yi tafiya ai, kuma yau ɗin nan na shigo. So ban ƙarasa ma na je na ga abban ba. So kaga ba zan san me yake faruwa ba. Amma me yake faruwa?
Ya kamata ka gaggauta domin ko alhajin ka ya shigo gari. Ya wallafa wani littafi ne wadda yanzu a haka duk ƙasa zancensa ake. Gwamnatin tarayya ta ba sa naira miliyan 300.
To kwanakin baya ne ka san ya koma can gidan na wata zama. To ana nan ana zaman dai, to ban fahimta ba ko sharrin shedan ne ko yaya ne, to sai aka samu saɓani. To na dai iyakacin ƙoƙari na dai, amma abba zaman namu bai yiwu ba. To sai abba ya zazu. To bayan ya yi zazu din ne shine abin ya so yake ta damuna, na ga bai kamata a ce hakan ya kasance ba. Shine ce to bari dai in zo in same ka, tunda na san kana da ikon da zaka iya mishi magana. In ya so sai a yi mishi magana ya dawo mu ci gaba da zama a can. Insha Allah hakan ba ta sake faruwa ba Alhaji.
Haka ne. Ka gama?
Eh, wannan shine kawai abin da ya kawo wurin ka Alhaji.
To kai ka kalle ni da kyau, mutumin banza, mutum wofi mara kunya. Irin wulaƙancin da kuka yi wa Alhaji da kai da matarka, da cin mutunci da kuka yi masa, babu wanda ba mu ji labari ba. Kuma sai yanzu ka zo ka lallabo ka ce kana son ku dawo, ya zo ya ci gaba da zama da kai don ka ji Allah ya riga ya rufa masa asiri.
Alhaji wallahi ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne Alhaji. Yanzu ka gani nan ma na zo yanzu Alhaji, wallahi zuciyata ɗaya tsakanina da Allah na zo da wannan magana.
Kai tsaya ka ji, wulaƙanci na duniya baka fara ganin sa ba. In gaya ma gaskiya, duk mutumin da ya wulaƙanta mahaifinsa ba zai taɓa gama da duniyar nan lafiya ba. Bawan Allah nan babu irin ɗawainiya da wahala da bai sha ba a kanku tun kuna 'yan yara. Jin daɗi na wani ma'aikaci Alhaji bai san shi ba, domin ya game, domin ya tamu ya ɗaga ku ku zama mutane. Amma sai ya ta kai ta kawo lokacin da yake zaune a gidansa, ɗan aikin da yake gidanka ma ya fi shi daraja, saboda cin mutunci da wulaƙanci da kuka yi masa. A kwararo ya fita yana bara, babu irin abin wulaƙanci da bai gani ba. Sai yanzu da Allah ya rufa masa asiri shine ka lallabo yanzu ka zo ka same ni ka ce in je domin yake so maka in shirya ko me? Babu abin da ya shafe ni, ka je can ka same shi.
Mujahid, tun da ka dawo nake zuci-zucin tuntuɓe ka maganar aurenka. Tun da Allah ya sa an je an kammala karatu kuma abin da aka tafi nema an samu, to ina ganin babu abin da ya kamata a yi sai a zo a yi maganar auren. Ko Allah ya sa in ga jika na. To ban sani ba dai ko akwai gwanar da ka zaɓo ko sai na zaɓo mata kaina.
Abba, gaskiya ko baka yi magana ba da ina da niyyar in zo maka da maganar da. Akwai wata yarinya da muka yi alkawari da ita akan za ta jira ni. Ni kuma ne mata nuni da ta yi haƙuri ta yi aurenta, amma ta dage akan lalle sai ta jira ni duk tsawon wannan shekarar. Kuma abu mamaki Abba shine ina dawowa sai na sa har yanzu tana tana jira na ba ta yi aure ba. To ina ganin ita ce wadda ta dace in aura. Ita ce ya kamata a yi magana da iyayenta.
To ai shikenan, kaya ya tsinke a gindin kaba. Shikenan sai in a gaya min inda iyayenta suke In je in same su sai a gama magana.
Assalamu alaikum.
Ba ka zo ne?
Abba, Abba, ai wajenka na zo, Abba.
Wane ne kai?
Abba, ba ka gane ni ba, Abba. Ɗanka ne ba Kabir ba, Abba.
Kaga ɗan nan.
Don Allah, Mujahid, kada ku guje ni. Ba na so ku kore ni, Mujahid.
Me zai sa a kore ka, Kabir?
Ta ya za a kore ka?
Yanzu kana nufin Abba ya yafe min?
Kware kuwa, Abba ya yafe maka.
Sai dai da wuri ba zan manta da abin da ya mun ba. Akwai wani mawakin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sumalil yatama wa ismatul lil anamiri. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kangiyar marayu ne, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama mai taimakon matar da aka mutu aka bari ne ba ta da wanda zai taimake ta.